Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo, inda a yau zan muku bayani da kuma ɗinkawa yadda za ku yi wannan style ɗin da ke a cikin YouTube channel, YouTube channel ɗinmu. So yanzu dai kafin komai dole sai an haɗa breast cup, an haɗe shi. Wannan princess breast cup ne, an riga an haɗe shi, ba komai, an haɗe komai, hallan da an yi masa gashi, hallan da an riga an yi. To sai an yi wannan sannan za a fara style. So gabanin in ci gaba, idan wannan shi ne farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel ɗin namu mai albarka, so muna roƙon ku da ku danna mana subscribing da kuma alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana sharing, ku yi mana liking zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Sannan muna ƙara tuni wa al'umma da suke Birnin Kebbi da kewayenta cewa mun buɗe center, ko in ce ma har yanzu muna masu da fam ɗinmu na center da muka buɗe, private center da muka buɗe a nan Birnin Kebbi, Nasarawa Go Road. Mun fara sayar da fam ɗinmu tun daga 1 ga watan Januwari, inda za mu kulle sayar da shi ranar 25 ga watan Januwari, inda za a fara program ranar 1 ga watan Fabrairu. Duk waɗanda suka siyi fam su yi ƙoƙari su dawo da shi, su biya kuɗin registration ɗinsu kamin zuwa ƙarshen wannan wata gaba ɗaya. Fam ɗinmu guda biyu ne, ko in ce fam guda ne amma ya ƙunshi mutane guda biyu. Mai koyo daga farko wanda zai ɗauke shi wata 6, sai kuma mai son ƙwarewa wanda zai ɗauke shi wata 1. Ƙwarewa ana nufin ma'ana wasu sun iya ɗinki, musamman mata sun iya ɗinki, amma ƙila ba su iya yanka skirt pieces ya fito da kyau da kyau ba, ba su iya yanka zani pieces ba, ba su san ya aune aune yake ba, ya ake ɗaukar awo, ya ake measurement da sauransu. Duk wannan abubuwan su ne mai ƙwarewa zai yi, wanda wannan zai ɗauke shi a tsawon wata 1. To yanzu za mu fara, za mu cigaba da bidiyo ɗin kamar yadda muka yi bayani. To farko abin da za a fara yi, ita shoulder ɗin nan ta wannan style ɗin muna iya sa faɗinta gabaki ɗaya inci 3, inci 3 har wuya, ma'ana nan ɗebe inci 3. Bayan mun ɗebe inci 3, inci 3 ɗin nan sai mu raba su biyu su koma kamar haka kenan, ɗaya da rabi. Gashi kamar nan inci 3, nan inci nan a dai raba biyu. Sai mu dawo nan daidai nan, sai mu auna zurfin yankan da za mu yi. Mu auna zurfin yankan da za mu yi, mu sa shi kamar inci 8. Mu sa shi kamar inci 8 nan kenan, ko kuma inci 7 da rabi. Mu sa shi kamar inci 7 da rabi, ko inci, mu sa ma inci 7 daidai, inci 7 daidai nan, nan kenan, ma'ana daga nan sai a yi alama nan, nan ma inci 7 ɗin sai a zo a yi alama. To sai nan shi kuma tsakiya sai a zo a yi alama kamar ta inci 6 ita kuma nan inci 6. So sai a ja layi, wanga layi ya haɗe da wannan, shi ma wannan ya haɗe da wanga. To sai shi wanga nan, wanga ba shi za a yanka ba, nan za a yanka, nan za a ja layi kamar wanga layi. So kun ga layin da muka ja ko? Shi yanzu nan za mu yanke. Idan muka yanke shi sai mu yi style ɗin mu aza. So bayan mu aza style ɗin, shi wannan half inches ɗin zai fito ne a cikin organza. Za mu sa organza a nan wuyan, wannan wajen za mu sa organza. To zai fito ne a cikin ta. So yanzu kawai zan yanka kai tsaye, zan yanka. So kun ga shi na yanka, kun ga yadda abin ya koma ko? So bayan an yanka sai a zo a take nan saboda kada shi momotsa. So ga shi na take. So daga nan kamin a yi komai, so daga nan kamin a yi komai sai a ɗauko organza ɗin. Ga organza ɗinmu nan, sai a aza, sai a cire Kamar wanda aka ɗebe ɗin. Gashi. A ɗan ɗibe shi over, shi organza ɗin. To gashi kamar haka. Sai a fitar da shape na wannan yankan. Amma idan an zo fitarwa, a ɗan ƙara kamar, ma'ana kamar yadda zan yi ɗin nan. Kun ga nan na sa ya gota ko? Nan ma ya gota. To idan an zo yankawa haka za a yi. Sai a raga. Kada a ɗebe ainihin daidai saiti ɗin yankan da aka yi. Kamar yadda muku bayani a wajen wancan bidiyo ɗin yadda ake sama breast cuff, finishing breast cuff net. So ga shi kamar haka ɗin. So yanzu shi wannan half inches ɗin yanzu nan zai fito. Yanzu in an tashi yanka wuya, daga nan kawai za a aza, sai a yanka wuya haka. Allah ya so bidiyo zai kawo. So yanzu ga shi wannan mun riga mun ƙare shi. Yanzu mun riga wannan organza ɗin kawai aza shi za mu yi a nan. Sai mu aza mu ɗinke. Wannan organza ɗin na ɗan yi shi sama short. A cire shi gabaki ɗaya, ya yanke shi daidai daidai nan, amma nan shi gota, nan ɗin shi gota, nan shi yawa, ma'ana nan shi yawa. Imma kuma ɗin zako aka haka ma shi ma ɗin ma zai yi. So amma kasancewa masu koyo a ɗan bi musu hanya mai sauƙi za su ji sauƙin hanya. Nan a mai shi daidai. Shi ma nan a yi shi kamar haka, a yanke shi. Shi ma a bar shi daidai saboda na ɗan tuna cewa idan ni bar shi haka nan, shi ba irin wancan ɗin ba ne, to za a ɗan samu tangarɗa. To shi yasa yanzu kun ga da na dawo da shi, na mayar da shi kamar ainihin daidai girman wannan, amma na ɗan bar space inda zai shige wurin ɗinki. So kun gani yanzu idan mun zo kawai za mu aza shi ne. Kun gani? To amma wannan ba shi ɗin style ɗin ba. Bayan shi akwai abin da aka sa a nan, wanda shi ne abin nan, shi ne satin kenan. Satin da aka sa a nan. To, yanzu satin ɗin shi kuma za mu aza, za mu ga satin ɗinmu nan. Still dai har yanzu kuma ɗauko shi wannan wuya ɗin saboda mu samu ainihin kwana mai kyau yadda muke so. Mu kuma ɗauko shi wannan wuya kamar haka. Sai a fitar da ainihin daidai girman wuyan za a fitar. Kamar ainihin daidai girman wuyan. So, kun gani? So daga nan sai a cire wannan shi, sai kuma a ɗauko kuma wannan wuyan again sai a aza. Aza shi kamar haka. To sai nan sai a seta shi, sai a zo a ɗiba, a fara ɗiba. Amma ya kamata in zana muku. Sannan dai bari ɗiba ainihin yadda zai ishe ni duba ta. So wannan shi abin zai ishe ni. Wannan ba zai shiga cikin hamata ba. Sannu a hankali za mu kai ƙarshen shi. Za ku ga yadda za ku fitar da wannan bakin. Yawwa, sai ku zo ku sa faɗin shi, faɗin nan kenan. Ku sa shi kamar inci 3. A sa shi kamar inci 3, ma'ana kamar nan kenan. A sa kamar inci 3.
Ga inci 3 nan. Shi kuma nan faɗin abin da a faɗin nan shi za mu cire gabaki ɗaya. Abin da a faɗin nan shine inci 1.5, sai a sa kamar inci 2. To sai yanzu kawai sai a yanka, sai yankan za a yi tafi kaifi, yankan ya tafi kaifi, ma'ana kamar haka. Shi dinga zuwa shi na buɗewa kaɗan kaɗan, shi na zuwa shi na buɗewa kaɗan kaɗan, kamar yadda nake yi ɗin nan. Idan mun ɗauko muka aza shi haka, so kun ga yadda shi wannan abin ya bayar. So yanzu abin da za a yi ma shi wannan, za a yi mai landin ɗinsa, a yi mai landin a goge. Idan aka masa landin aka goge, sai a zo a ɗinke nan, a dahe nan. Nan ba za a ɗinke shi ba. Nan za a yanzu ga yanzu sai mishi landin in goge. To stop. To yanzu ga shi na yi masa landin, amma da atamfan na yi landin. Ga shi na yi ma shi wannan abin ɗin landin, wannan kwalan. So yanzu kai tsaye zan haɗa ita wannan wrapper ɗin ga wannan wuya. Na san za ku yi mamaki ya za a ɓadda wannan wajen. To yadda za a ɓadda shi za ku gani in Allah ya so. Shi ma yanzu daga nan sai wannan wajen. Ko ba daga nan ba gaskiya sai mun haɗa saman gaba ɗaya. So yanzu kawai shi wannan haka za a zo a kawai za a zo a ɗinke ta ne. Ma'ana kamin a sa organza da anka yanka. So yanzu ga shi wannan wanda za mu sa shi. So daga nan sai a ɗauko organza, ga organza da muka yanka. Yanzu ne za a sa organza ɗin. So yanzu za mu sa organza. A fara sa ta daga nan. Kuma wajen sawa a kula kada a ja kowane kar a ja ta. Idan an ja tana iya zungurewa. Kawai riƙawa za a yi kar ta kauce, amma in aka ja ta wallahi za a samu matsala. So gashi yanzu na gama sa ta. Inda ɗan hali a ɗaya yanka ko guda ɗan biyu haka, duk da dai ba buƙata, amma a yi, ka yi da kawai iya ɗaya ina maka a yi. Bai ɗan kula ko ku yi. Idan kuma kuna buƙata ku yi. So yanzu ga shi mun sa organza. Yanzu abin da za a yi, sai a ɗauko shi wannan da aka ce tun farko, sai a koma aza shi. Idan mun kula kun ga shi ya yi daidai, organza ɗin ya taho mana daidai da muke so, daidai yadda aka yi shi wancan ɗin. Sai a aza, sai a dawo nan a cire seti ya koma ainihin yadda yake farko. Yanzu ga shi mun haɗa shi wannan. To yanzu abin da yake gabanmu shine ya za mu yi mu fitar da wannan bakin wannan wajen. Ga style ɗin nan akwai wani abu da aka sa nan aka ce mishi arrow. To mu ma yanzu za mu yi shi, amma kafin mu yi shi ya kamata mun ga wajen a ɗan take shi a ɓadda shi kamar haka, a take nan. Idan kun ga dama za ku iya sa net, amma dai organza ya fi ƙarfi. Sannan organza in ya sha zafi shi na ƙonewa, sai a kula.
Shi yanzu mun take shi. So yanzu abu na gaba da ya rage muna shine mu ɓatar da wannan wajen. Wannan wajen mu ɓatar da shi. Abu na farko da za a fara yi shine a fara take shi. So gashi mun take shi. To sai a ɗauko a satin. A ɗauko satin sai a ɗiba, a ɗibe a ɗan maki aro za a yi. Kamar a ɗibi tsawon satin ɗin daga nan ciki, daga nan mahaɗan shi kawo kamar inci 11 tsawonsa. Kamar aro za a yi, kamar yanzu wannan mu auna 11. Ga inci 11 a nan. So yanzu haka kawai za mu ɗinka shi, haka kawai za a yi yanzu. Ko a yi haka ko kuma a yi mishi kamar B. Kamar dai in yanka. So kun ga yadda yake. Daga nan sai a zo a birkice shi. Sai a fara ɗinkawa. To sai a birkita, sai a goge. Sai a birkita shi. A kula wajen wannan abin, idan aka zanna ƙwarai zai iya hudewa. Scissors zai iya hude shi. So sai a goge shi. So yanzu gashi an gama gogewa. Shi wannan tsinin, wannan ƙyallen gashi na goge shi. To sai a ɗauko shi wannan. Yanzu kawai za a aza shi. Haka. So kun gani? Ya ɓatar da wannan. Kuma shi ne bakin nan. Shi inda kuka kalli hoton ɗinkin nan, so yadda na yi ɗin nan haka yake. To sai a zo a take.
Yadda ne ya zama ko? To, yanzu mun gama da wannan. Abin da ya rage yanzu sai yanka wuya. Wuya kawai za mu yanka. Sai a lanƙwasa shi haka. Ko a malkasa. Hausa a malkasa. Yanzu kawai sai a yanka wuya, a ɗan yanka bawon ne kawai. Amma idan ba ku manta ba, dama can muna da inci 3 ko inci 1.5. So yanzu kawai sai a diba kamar faɗin da an kama farko na inci 1.5 ɗin nan kamar haka kenan. Shine faɗin wannan. Kawai sai a mishi round neck. Da yake ku komi naku sai an auna, a ce sai an auna, an auna. To, faɗin wuyan mu da muka sa, mun sa shi inci 4. Zurfinsa kuma shi ma inci 4. So yanzu gashi mun gama wannan style ɗin. Yanzu nan ko dai a yi cutting bias a sa, ko kuma a kalli bidiyon mu na wanda mun kai wuya mai kusaye, yadda aka yi wannan lahin na wuyan, a yi mashi irin haka nan, ko kuma a nemi cutting bias. Duk daga ainihin hoton cutting bias ne aka sa. So amma dai wannan dai shine ƙarshen wannan style ɗin. Sauran abin da ya rage peplum ce ta wannan yadi, sai mu bi mata. Wadda wannan duk za ku iya wannan, ba abu ne mai wahala. Wannan mai wahala shine wannan. Yanzu wannan style ɗin gashi mun riga mun kammala shi. Kamar da na faɗa a farko, zan faɗa a yanzu, wanda yake shine yau ne farkon zuwansa wannan channel ɗin namu mai albarka, to muna roƙo da a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Waɗanda kuma dama suna channel ɗinmu sai su danna muna liking, su yi mana sharing zuwa ga 'yan uwa. Sannan kuma har yanzu muna ƙara tuni ga al'umma da suke Birnin Kebbi da kewayenta cewa mun buɗe sabon center, private center a nan Go Slow Road, Nasarawa 1, Birnin Kebbi, kusa da gidan Minista Cika Malami. To, sannan wannan style ɗin ana iya mai yabashi, ma'ana a yi mai yabashi ba breast cup, ba da breast cup ba, sai a yi mai yabashi. Da yadda mun kai an kai wannan haka za a iya yi musu shi ma, amma ba breast cup. Yauwa. Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani bidiyo na gaba. Akwai kuma sanarwa guda cewa har yanzu kuma muna koyar da ɗinkin mu online, ma'ana masu son ƙwarewa suna koyo online a WhatsApp group ɗinmu da kuma Telegram, inda nan ma muna saka videos saboda a yi downloading kai tsaye ya je cikin waya. So bayan wannan kuma amfanin group ɗinmu na WhatsApp, idan ki yi wannan ko ka yi wannan kana so a duba maka yankanka ya yi ko bai yi ba, to can za ka turo mana sai mu duba maka. In ta kama ma har zane ga hoton da ka turo, mu ɗauki wannan hoton mu zana maka ga ainihin daidai ka daidai, mu zana mu duba miki mu kuma turowa. Tambayoyi da duk wani abu da ya shige miki duhu, yadda yanayin group ɗinmu na WhatsApp yake, idan ana so za a turo mana tambaya ne, za a turo, kila kina son kai wani style amma baki san ya za ka yi ba ko ya za ki yi ba, sai ki turo muna sai mu yi abin gan shi, mu yi miki bayani yadda za ki yi shi. In ma ta kama kila mu an kawo mana style irin wannan, to sai mu duk waɗanga style da kuka ina muku ba wai karan kan tsarin kai nake yin su ba, a'a, wasu ne suke kawo su ce a yi musu. To ni kuma sai in ga ya kamata a yi muku bidiyo saboda kuma ta wannan style kala kala ma za ku iya ƙara experience kala kala. Wannan shine group ɗinmu na WhatsApp. Mai son shiga sai shi ne ɗauki lambar mu a cikin wannan description na wannan bidiyo, akwai lambar mu, sai shi mana magana a WhatsApp, sai mu sa shi. Amma sai an yi registration ake shiga, sai an yi registration. Idan mutum ya tuntuɓe mu zai ji ko da registration ba yawa, registration ba su da yawa ko kaɗan, kaɗan ne ƙwarai. Yauwa, na gode ƙwarai, sai anjima.